Na tabbatar da cewa idan an rantsar da Nasiru Yusuf Gawuna, jihar Kano za ta sami ƙarin ayyukan raya ƙasa da kuma samun ayyuka daga gwamnatin tarayya ta shugaban ƙasarmu, mai girma shugaban ƙasa Alhaji Ahmed Bola Tinubu. Jihar Kano za ta mori ayyukan raya ƙasa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Ba abin da za mu ce da Allah sai dai mu yi wa Allah godiya, mu ƙara gode masa bisa wannan ni'ima da ya yi mana kuma yi wa al'ummar jihar Kano. Kuma mu yi godiya ga al'ummar jihar Kano wanda tun a kwana na 6 na wannan gwamnatin ta Abba Kabir Yusuf suka fara addu'o'i domin ganin abin da suke kani na yadda suke tafiyar da mulkin su wajen rusa al'umma, dukiyoyinsu da shagunansu da abubuwan da ba su dace ba, ba a bi ƙa'idojin al'amura ba ake yin su. Al'umma aka taɓa kuma suka ci gaba da addu'a. Ita kuma jam'iyyar APC tun kafin a rantsar da Abba Kabir Yusuf, ba zan manta a cikin sati ɗaya jam'iyyar APC ta yi tattaki ganin cewa zaɓen nan ma bai inganta ba, suka yi ƙorafi, suka rubuta hukumar zaɓe domin ta yi review. To ba sabon abu ba ne, kuma cikin hukuncin Ubangiji Allah ya hukunci ya ba jam'iyyar APC nasararta. Kuma kamar da kowa ya sani, daman zaɓe process ne, idan ka bacin an gama shi za ka shigar da ƙara domin duba akan dokoki ko akwai wasu abubuwa waɗanda ake ganin akwai kurakurai, wanda a Najeriya a gwamnatoci wajen guda 9 wanda PDP tana kan kujera an karɓar mata kujerarta, APC tana kan kujera ta shugaban ƙasa, PDP ta karɓi kujerarta. A baya-bayan nan an yi a Zamfara, an yi a Imo, an yi a Edo da sauransu. Ko a wannan zaɓen da aka yi na 2023, idan za ku iya tunawa, jihar Benue jiha ce wacce jam'iyyar APC take da gwamna a kanta, kuma sakataren gwamnatin Najeriya wanda shi ɗan jihar Benue ne, tsohon gwamna ne, Jibril Susan, shi kuma yana jam'iyyar PDP kuma ya tsaya takara ya faɗi zaɓe, amma aka dawo da jam'iyyar PDP kujera wanda APC ta ci zaɓe. Kuma an yi a Kogi a wannan zaɓen, jam'iyyar APC ta ci kujeru 2 na sanatocinta, kuma gwamnan APC ne akan kujera, amma muna gani kotu ta ce ta soke zaɓen nan ta ba jam'iyyar PDP ɗaya, kuma a je a ƙara sake zaɓe. To ba wani sabon abu ba ne a tarihin siyasar Najeriya. Kuma idan kana da gaskiya, na tabbatar da cewa tsari na musulunci, tsari na constitution in Najeriya ya yarda da cewa duk inda ka ga ba a yi ma ba daidai ba, ba rigima za ka yi ba, ka je ka kai kotu, ita kuma ta duba ta yi adalci. To mun wa Allah godiya.
Amma baka ganin za a ce akwai sauran rina a kabatin da za a tafi kotun ɗaukaka ƙara?
Eh to wannan daman ai akwai tanadi, dokar ƙasa ta ba da dama idan an yi hukunci in baka gamsu da shi ba ka ɗaukaka ƙara, bacin ɗaukaka ƙara ka ƙara ɗaukaka ƙara. Amma dai cikin hukuncin Ubangiji bisa shaidu da kayan zaɓe wanda yake document wanda muka iya gabatarwa da hukumar zaɓe, muka iya gabatar da kotu, na tabbatar da cewa insha Allahu a gaban ma jam'iyyar APC ce za ta yi nasara.
Idan kun yi nasara, me mutanen Kano za su sa rai daga gwamnatin?
To kamar yadda al'ummar jihar Kano suka san jam'iyyar APC, musamman shi ɗan takarar gwamnan mu wanda yake halattaccen zababben gwamna a yanzu mai jiran rantsuwa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, shi da Murtala Sule Garo, mutane ne waɗanda dukkan su riƙe ƙananan hukumomi. Mun tabbatar da cewa sun san buƙatun al'ummar jihar Kano, kuma kamar yadda shi mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna gwamnan Kano mai jiran rantsuwa ya yi alƙawarin cewa zai ba ƙananan hukumomi damar su, wanda ana buƙatar haka domin arziki da ayyukan rai da ayyukan raya ƙasa ya sauka ƙasa sosai. Na tabbatar da cewa mutum ne mai saurare, mutum ne mai jin koke, mutum ne wanda yake ƙaunar al'umma, mutum ne wanda yake son ci gaban jihar Kano, mutum ne nutsatse wanda na tabbatar da cewa zai aiki da shawarwarin al'ummar jihar Kano, kuma da izinin Allah jihar Kano za ta ƙara bunƙasa a lokacin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Wai kasancewa kun yi aiki tare da shi Gawuna a lokacin da kuke shugabannin ƙananan hukumomi a gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau, me za ka iya bayyanawa daga tsarin tafiyar da gwamnatin da kake sa rai?
To kamar yadda ka faɗa, mun yi lokacin ina chairman, yana chairman na farko, ina speaker ƙaramar hukumar Kumbotso.
Daga bisani kuma na zo yana chairman ina chairman, na san irin ayyuka da Nasiru Yusuf Gawuna ya yi, kuma na tabbatar da cewa yana da tsare-tsare, na tabbatar da cewa ya ba al'umma dama kuma zai yi aiki kafaɗa da kafaɗa kamar yadda ya wa al'ummar ƙaramar hukumar Nasara. Mutum ne wanda yake tuna mutane, mutum ne wanda yake iya ganin me ya kamata ya al'umma. Na tabbatar da cewa idan an rantsar da Nasiru Yusuf Gawuna, jihar Kano za ta sami ƙarin ayyukan raya ƙasa da kuma samun ayyuka daga gwamnatin tarayya ta shugaban ƙasarmu, mai girma shugaban ƙasa Alhaji Ahmed Bola Tinubu. Jihar Kano za ta mori ayyukan raya ƙasa da kuma samar da aiki na dogaro da kai da tallafa al'umma da bunƙasa harkar sufuri a wannan jiha tamu ta Kano da kuma bunƙasa harkar noma insha Allah.
Ita gwamnatin tarayya da kake magana, wasu na cewa kun yi wahala, amma kamar an manta da wasu 'yan cikin gida, har yanzu an ji shiru a APC Kano.
To idan mutum zai iya tunawa, ko wata ko sati 3 ba a yi ba da rantsar da sababbin ministoci, kuma har yanzu magana kake ta kwana 100 da wani abu. Mun tabbatar cikin hukuncin Ubangiji yanzu in ka duba ka gani a jihar Kano mun rabauta da minista guda biyu, mun rabauta da wasu kujeru na board kamar shi shugaban jam'iyyar mu Alhaji Abdullahi Abbas yana cikin board, akwai executive secretary na education da aka samu a Abuja. Mun tabbatar da cewa mu da muka dinga tiritiri da wannan tafiya ta Asiwaju Bola Tinubu, Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi, insha Allahu yadda al'umma suke zato za a ji alheri mai kyau kuma za a samu kujera da izinin Allah wacce al'ummar jihar Kano da Najeriya za su yi alfahari da ita.